Dukkan tambayoyin shi mafi rinjaye zaka ji yana cewa da 'yan Kala Kato yake. To muna so ku sani cewa mu ba sunanmu 'yan Kala Kato ba, sunanmu musulmi kuma masu aiki da Alkur'ani. Amma me yasa za mu amsa tambayoyin? Saboda yana cewa waɗanda suka ce suna yin aiki da Alkur'ani. To mu ma muna cikin masu yin aiki da Alkur'ani, amma wancan sunan ba namu bane.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To tambayar da ya ta farko shine ya tambaya, shin cikin Alkur'ani idan ina adadin raka'o'in sallah yake a cikin Alkur'ani? Ka san sukan bar maganganun da suka san baraka ne wurinsu, sai su ɗebo wasu maganganun daban. Maimakon hadisansu da muke kalubalanta muna cewa dan me kuka ce iyayen manzon Allah na wuta, dan me kuka ce manzon Allah ya bar kayan shi jingina wajen Bayahude, dan me kuka ce kaza, to sai su bar waccan magana, sun san tana da matsala, sai su dawo suna challenging, suna cewa to ina kaza cikin Alkur'ani? To yau magana akan rakawoyin sallah, akwai abin da mutane da yawa ba su sani ba. Bari mu cire yanai sai abin ya fito fili kowa ya gane.
Gaskiya ne.
Abin da mutane suka yi tsammani cewa Bukhari da Muslim da Muwadda, sauran littattafan hadisi, sun ɗauka adadin raka'o'i nan ne yake rubuce ciki cewa ku yi sallah azhar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza, ku yi magariba raka'a kaza. Abin da mutane suka ɗauka kenan. To kuma abun mamaki, duk cikin waɗannan littattafan hadisin, ɗauko tun daga kan Muwadda har zuwa su Bukhari da Muslim, ba wani wuri wani hadisi da ya bada umarni ya ce ku yi sallah azhar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza, ku yi magariba raka'a kaza. Amma ina so ku sani cewa sallan mu da ta al'umman musulmin duniya duka iri ɗaya ce a wajen sallah.
Gaskiya ne.
Amma sallan mu mun ganta ne a cikin Alkur'ani, kuma su ma al'ummar duniya a sallan nan ta Qur'ani ita ce suke yi, amma da yawa sun zaci cewa akwai wannan umarnin a hadisi. Idan kana tsammanin sallah ta zo rubuce ne cikin wani littafi, tambayoyin da za mu bijiro ma bayan mun ansa maka tambaya, ka shirya su.
Gaskiya ne.
Tambaya ita ce shine, shi dai Muwaɗɗa shine farkon littafi da aka fara rubutawa. Imamu Malik ya rubuta shi. Cikin littafin da ake saidawa kasuwa yanzu duk duniya shine ake fara gani, Muwaɗɗa shine na farko, ba na gaban shi. To shi Malikun nan fa bai taɓa ganin sahabi ba tun da yake.
To.
Malik da ya rubuta wannan littafin na Muwaɗɗa bai taɓa ganin sahabi ba. Da kaji ana cewa Malik ibn Anas, to shi Anas baban Malik ba shine wancan Anas da ake kira sahabi ba, sunansa ya zo ɗaya. Amma shi Malik ɗin to shi bai taɓa ganin sahabi ba. To tambayar farko shine, shin Maliku sadda in ka ce sallah rubuce take cikin wani littafi, shi Maliku sadda ya ɗauko littafi zai rubuta wannan littafin Muwaɗɗa, shin a lokacin nan yana sallah ko bai yi?
Yana yi.
Yanzu kuma baku da littattafan da kuka dogara da su kamar Bukhari da Muslim. To shi dai Bukhari ba wai magana sahabi ba, shi bai taba ganin wanda ya ga sahabi ba ma.
To.
To a daidai sadda zai rubuta littafin nan da kake tsammanin nan ciki sallah take, shin a lokacin yana sallah ko bai sallah? Yana musulmi ya rubuta littafin ko yana kafiri?
Yana musulmi.
To inda yana musulmi ne, tunda bai taba ganin sahabi ba kuma bai taba ganin wanda ya ga sahabi ba, shi ake kira tabi'i. To da tabi'ai da sahabbai ina ne suka ga sallah? Ashe wannan ya nuna maka ba wani littafi ne bayan Qur'ani annabi ya rubuto ya ce ga inda za ku koyi sallah ba.
Gaskiya ne.
Ashe sallah aiki ne da annabi ya yi, wanda kuma ya zaro shi cikin Qur'anin da Allah ya bashi. Kirga mana alaramma, mu kawo maka adadin raka'o'i, salloli da aka bada umarni cewa aqimu salata, aqimu salata, aqimu salata, wanda ba za ka samu wannan umarnin a cikin hadisi ba. Mun nema, mun nema, babu. Amma kuma ga al'ummar duniya sallan mu iri ɗaya da su. Ashe ta Qur'anin nan ce ake yi.
Ƙwarai ko.
Amma ina son kowa ya tambayi kanshi, shin yanzu da kake yin sallah tsakaninka ga Allah, akwai wani littafi da wani malami ya gwada maka ya ce kaga umarni nan? Allah ya sa kuma ka san umarni. Umarni kashi huɗu ne a ka'ida ta Larabci wanda yake na umarni. Akwai yubna ala sukun, akwai yubna ala hazfin nun, akwai yubna ala hazfi harfil illa, akwai kuma yubna alal mi, yubna alal fatihi. Kashi huɗu ne. To ka ɗauko hadisi ka ce malam, yanzu sallan nan da nake yi, gwada man inda aka bada wannan umarnin. Wallahi ba za ka samu ba.
Babu.
Allah nan ma ƙirga mana, ina yatsunka suna kusa?
Suna kusa.
Na farko ka ɗauki wa aqimu salata. Yadda za mu yi tsarin shine duk amsar da take buƙata ayoyi da yawa, alaramma. To ba zan baka ka ja ayoyin ba saboda in suna da yawa, saboda lokaci, tambayoyin suna da yawa, zan jawo ayoyin da kaina. Amma idan ayoyin amsa tana buƙatar ayoyi kaɗan, to sai in saka ka jawo. Ina fata an gane. Wannan tana buƙatar ayoyi da yawa, domin sai da aka kawo wannan umarnin sau 17.
Na'am.
Kuma ya yi daidai da sallolin da ake yi na wuni Azhar, la'asar, magriba, isha'i, idan ka canme adadin sallolin da ake yi guda 17 ne. Farko, wa aqimus salata wa atuz zaka warka umma arrakiin, ce man ɗaya.
Ɗaya.
Wa aqimus salata wa atuz zaka summa tawallaitum.
Biyu.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa ma tuqaddimu.
Uku.
Wa aqimus salata wa atuz zaka falamma kutiba.
Hudu.
Fa aqimus salata wa atuz fa aqimus sala inna salata kanat alal mu'minina.
Biyar.
Wa anaqimus salata wattaquhu.
Shida.
Wa aqimus sala wa bashiril mu'minin.
Bakwai.
Fa aqimus salata wa atuz zaka wa atasimu billah.
Takwas.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa ati'ur rasula.
Tara.
Wa aqimus sala wa la takunu minal mushrikin.
10.
Fa aqimus salata wa atuz zaka wa ati'u Allah.
11.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa aqridullaha.
12.
Wa aqimis salata tarafayin nahari.
13.
Aqimis salata liduluki shamsi.
14.
Wa aqimis salata li zikri.
15.
Wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i.
16.
Ya bunayya aqimis salata.
17 sun cika.
17 cib cib. To tambayar da zaka yi ta farko, wani zai iya ce maka wannan aqimu din na maza ne, to su fa mata? Sai Allah ya gaya maka a suratul Ahzab, ya ce wa aqimna salata wa atina zakata.
Ƙwarai ko.
Kenan yadda maza suka yi sallah, haka su ma mata za su yi sallah, kuma ko da babu wannan umarnin na mata, to ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.
Haka yake.
Maza suke da bawa akan mata. Ana kawo umarni na maza, amma mata ma sun shiga. Bari in ma da Hausa yadda zaka gane, kamar a gwada ma wata guba a ce wannan in mutum ya ci mutuwa yake. To mutum ne ya fa?
Ita ma haka.
Ita ma haka ne ko?
Duk ɗaya ne.
Kenan umarni idan aka ba maza, in ba wani dalili ne aka zo aka ce banda mata ba, to mata sun shiga. Kai baka kunya a ce littafin Allah da ya aiko ma Annabi Muhammad, kai littafin ka na musulunci ka ce babu sallah cikin shi, ba sallah cikakka?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai wanda ba musulmi ba sai ya maka dariya. Kenan shi Annabi Muhammad umarnin Allah yake bi, kuma duniya dole da Annabi Muhammad ake koyi.
Ƙwarai ko.
Mu tafi tambaya ta biyu, amma ita wannan tambaya ho ina bin ka bashin amsa ciki kai ma. Umarni wanda ya baka umarni, domin ba a yin addini sai da umarni.
Ƙwarai ko.
Ala lahul khalqu wal
ألا له الخلق والأمر.
Dan haka Allah shi ya halitta, shi ke bata umarni. Annabi bai yin wani aiki sai wanda Allah ya sa shi. Saboda haka Allah ya sa Annabi wannan sallai ne, shi yasa yake yin ta, kuma ya koyar da ita, duk duniya suke yin irin ta.
Gaskiya ne.
Amma aka gaza samun umarni a hadisi, amma ga ya a Qur'ani. Shi yasa sallar mu ta zama iri ɗaya da ku, ba mu da bambanci da ku.
Gaskiya ne.
To mu tahi tambaya ta biyu, sai ce to kai wa ya baka izinin fassara Qur'ani? Wannan duka muna karanta tambayoyin da ya ne a garin Jega, Kebbi State.
Ƙwarai ko.
Su ne goman farko. To shi wannan Qur'ani da kace wa ya bani izinin fassara shi Qur'ani, farko mu zo wanda aka ba Qur'anin, wallazi auhayna ilayka minal kitabi.
والذي أوحينا إليك من الكتاب والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Huwal haqqu. Allah ya ce wallazi auhayna ilayka minal kitabi huwal haqqu. Wannan littafin da muka yi maka wahayi kai Annabi Muhammad shine gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma yana gaskata littattafai at-Taura da Injila da Zabura da suka rigaye shi.
Gaskiya ne.
Inna Allah bi ibadihi la khabirun basir. Sai Allah ya ce to bayan Annabi Muhammad ya isar da wannan sako, to zai bar gadon wannan littafi. Summa awrasana alkitaba.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Da kyau. Kyau. Kenan bayan manzon Allah ya isar da sako ya wuce, Allah ya ce summa awrasana alkitaba allazi nastafaina min ibadina, sai muka gadar da wannan littafi ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Kenan duk wanda ya zo ya san Qur'ani, in ya ɓoye wannan ilimin, Allah ya mai alƙawarin azaba ne. Izini aka bashi mudulaki, innal ladzina yaktumuna ma anzalna.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله.
Kenan Allah mai girma ɗaukaka ce duk wanda ya san littafin Allah, ya san Ƙur'ani, ya ɓoye, to la'anta ta tabbata kan shi. Kenan Allah ne ya baka izini, abinda ka sani to ka sanarwa mutane. To in ka tashi yin wa'azin, da me zaka yi? Sai Allah ce ga da abinda ake wa'azi, fazakkir bil
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
To da me zaka yi wa'azi? Fazakkir, kai wa'azi da me? Bil Qur'ani, da Qur'ani. Babu fazakkir bil Bukhari.
Ƙwarai kuwa.
Ba fazakkir bil Muslim.
Fazakir bi muslim, babu shi.
Babu.
Na fata an gane.
Babu.
Kenan Allah ne ya ce duk wanda ya san gaskiya ya sanar gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi.
Gaskiya ne.
To mu ta tambaya ta uku. Sai ya ce to ina ake yankewa a hannun ɓarawo idan ɓarawo ya sata? Ya ce shi ƙur'ani ya ce wasariƙu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Sai ya jawo wannan aya ya ce wasariƙu wasariƙatu, ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, faqda'u aydihuma, ku yanke hannuwansu. Sai ya ce to yanzu tunda Qur'ani ya ce kawai a yanke hannu, sai ya ce tun daga kan kafaɗa abin da yayo ƙasa kenan ya zama hannu ne gaba ɗaya. Ya ce nan ne hannu. Ya ce kenan yanzu tun daga kafaɗa za a fara sarowa, misali a ɗauko gatari a ci gaba da sarowa tun nan, tun da shi Qur'ani ya ce hannu za a yanke. A'a, bari mu gaya maka hannu a cikin Alƙur'ani inda Allah ya ce a yanke. Sai ya ce wai duk Qur'ani ba inda Allah ya faɗi inda za a yanke. Sai Allah ya ce gaya masa innal ladzina tad'una min dunillahi.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Alahum arjulun.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها؟
Ya isa. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce kun ga waɗanda kuke bautatawa koma bayan Allah? Sai Allah ya ce ai bahadun amsalukum, bayi ne irin ku. Da aka lissafa gumaka aka ce ba a bauta su, sai aka ce maka shin su gumakan nan alahum arjulun, suna da ƙafafuwa ne yamshuna biha, wanda suke tafiya da su? Kenan da kafa ake mi ake tafiya.
Tahiya, ƙwarai
Sai aka ce amlahum aidin, sun suna da hannuwa ne yabishuna biha?